Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Albishirinku masu sauraron wannan tasha mai suna Kundin Bahaushiya Channel, wanda ya shirya domin kawo muku abubuwan more rayuwa ta hanyar nishaɗi, waɗanda suka haɗa da ƙayatattun littattafan Hausa masu ilmantarwa gami da sanya zuciya nishaɗi. Wannan channel bai tsaya iya nan ba, har duniyar Kannywood ya antaya domin sambaɗo muku fina-finai waɗanda ke tafiya daidai da zamani. Haka kuma akwai abubuwa na musamman waɗanda za mu dinga kawo muku, ciki kuwa har da horar da ku ilimin na'ura, wato kwamfuta a turanci. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin shirye-shiryen namu. A yau za mu fara da wani littafi mai suna Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo, Inkiya Cubaɗo. Shafi na farko, marubuciya ta fara da cewa Bismillahirrahmanirrahim. Karfe 11:30 na dare a New Barrack da ke Kafanchan, ɗaya daga cikin local government ɗin da ke cikin jihar Kaduna State. Sojoji ne sahu-sahu, kowannensu a ƙame yake ƙam tamkar an dasa su, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci kowannensu ya karɓi horon yaƙi na musamman a gurin masu ruwa da tsaki akan hakan. Wani matashi na hanga tsaye bisa wani ƙayataccen tudu wanda aka tanada saboda tsayuwar, shi ma ya ƙame ƙam a gaban wata tuta mai ɗauke da kalar green and white wadda take kaɗawa a sararin samaniya gwanin ban sha'awa. Matashin da ke tsaye ma'abocin cikar zati ne gami da kwarjini, sanye yake cikin dakakkun kakinsa masu launi irin na jami'an ƙasar Najeriya, wato Army Color. Ƙafafunsa a rufe suke cikin wani murɗaɗɗen takalmi na musamman wanda aka tanada saboda masu alhaki akan hakan, ko kuma in kira su da mazan faman ƙasar Najeriya, wato sojoji. Mutum ne shi mai matsakaicin tsayi game da kwarjini, haka kuma bai kasance a cikin jerin maza masu hasken fata sosai ba, sai dai duk da hakan ba za a kira shi baƙi wuluk ɗin nan ba. Yana da gogewar fata sosai wadda take nuna ainihin irin kalar gidan da ya fito. Tun daga kan murɗaɗɗen takalmin da ke ƙafarsa nake nazarinsa har idanuna suka sauka akan wani tambarin da ke maƙale a jikin ƙirjinsa mai ɗauke da harfan sunayensa kamar haka. Captain Hamid Alƙasim Manumfashi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana da ƙira irin ta sadaukantaka, wanda hakan ya sa a barikin suke yi masa laƙabi da Sarkin Gudu sabida jajircewarsa. Shekarunsa ba za su gaza 35 ba. Captain Hamid yana da jajircewa gami da naci akan dukkan abin da ya sa a gabansa, sannan shi ne mafarin nasararsa ta farko a rayuwarsa. Lokacin da na matsa dab da shi don ganin ainihin fuskarsa, saboda in samu damar ɗauko ma mai karatu rahoto a kansa, sai da takarduna da kuma birona suka faɗi ƙasa saboda ganin irin kwarjininsa. Captain Hamid bai kasance a cikin jerin maza masu masifar kyau sosai ba irin na mazan Nobel, amma duk da hakan yana da kyau irin wanda Allah ya yi masa daidai da zubin cikar halittarsa. Fuskarsa a ɗauke take da madaidaicin idanu gami da dogon hanci, sai dai hancinsa yana da ɗan faɗi kaɗan wanda hakan ya yi daidai da zagayayyiyar fuskarsa. Idanunsa ba su da haske sosai, amma suna da wani irin maganaɗisu a cikinsu wanda Allah ya ɓoye hakan a cikinsu, wanda ya fi kama da baiwa ta musamman a tare da Captain Hamid ɗin. Fuskarsa a ɗaure take tamau, babu alamar wasa ko kaɗan a tare da shi, ya fara magana kamar haka. Dukkanmu nan mun sani cewa ba kwanciyar bacci ba ne ta kawo mu nan, haka kuma a rayuwar ba kuma rayuwar jin daɗi ba ce ta sa muka bar ahalinmu muka kasance a nan ba, face kishin ƙasarmu da kuma ceton rayukan al'ummar da ke cikin wannan gari. Ya kamata ku fahimci cewa akwai aiki gagarumi a gabanmu, saboda tun kafin a kawo ni garin Kafanchan nake jin labarinsa da kuma irin zubin taurin kan da mutanen garin ke da shi.
Idan kuka kalli irin ɓarnar da suka yi, za ku fahimci cewa akwai wani ƙulli a zagaye da su wanda babu wanda zai iya kwance shi balle ya fahimci wani abu akan sa face ƙabilanci da kuma son nuna fifiko akan addini. Yaƙin kwana ɗaya da yini kawai fa suka yi, amma sai da suka samu nasarar kashe-kashe da ko a garin Jos ba a yi kamar sa ba a lokacin da suka yi yaƙin su na farko. Don haka we have to very very careful akan Christian ɗin da ke cikin garin nan, sabida suna da masifar taurin kai fiye da zatonmu. Marubuciyar ta ce, in bracket, masu bautar Yesu Almasihu. Don haka daga gobe dokar ta ɓaci za ta fara aiki a kansu. Don haka duk wanda kuka kama a waje, ko babba ko yaro ko mace ko namiji, muddin ya saba wannan dokar to ta hana zirga-zirga, to ku hukunta shi. Idan kuma to ku hukunta shi, idan ta kama ku kulle shi har tsawon kwana guda tare da horo mai tsanani. Cike da girmamawa suka amsa da "Yes sir" tare da sara masa, sannan suka fara tafiya cikin wani irin salo gwanin burgewa game da ɗaukar hankali duk wani mai kishin ƙasar mu ta haihuwa, wato Najeriya. Bayero University Kano, BUK. A nutse take takawa cikin salon tafiyarta mai cike da natsuwa gami da ɗaukar hankali. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a matuƙar gajiya take. Sanye take cikin wata doguwar jallabiya baƙa, ta naɗe kanta da mayafin rigar, wanda ya sauka sosai ya rufe mata ƙirjinta. A nutse ta samu guri ta zauna a ƙasan wata bishiya bisa kan wata kujera wadda aka sarrafa da farin dutse don zaman duk wani ɗalibin da ke makarantar, wanda yake opposite ɗin department ɗin education. A nutse ta zube takardun da ke hannunta da wayarta a gefenta, tana yarfe hannu alamar gajiya. Sai a lokacin na samu nasarar ƙare mata kallo. Doguwa ce mai ɗan matsakaicin tsayi, tana da doguwar fuska gami da dogon hanci tare da siraran labba. Idanunta a zagaye suke, waɗanda suka yi daidai da halittar tsarin fuskarta. Sam bata kasance a cikin jerin mata masu hasken fata ba, sai dai tana da gogewar fata, ma'ana dai irin matan nan ne waɗanda ake yi wa laƙabi da Black Beauty. Amira Abdulrahman Jikamshi kenan, yarinya matashiya mai ji da gayu gami da ƙwalisa. Tunda ta zauna take faman aikin kallon wayarta tana turo baki gami da yatsa na fuska. Da alama akwai kiran da take tsammanin shigowarsa, amma shiru, babu alamar shigowar kiran. Hakan ne yasa ta ƙara cika ta yi fam kamar za ta fashe saboda takaici. Wata baƙar mota ce ƙirar Benz ta silalo harabar Faculty of Education ɗin, baƙa wuluk da ita, ta ji uban tinted. Wani farin matashi ne ya fito daga motar, fari sol da shi, wanke hannu ka taɓa. Daga kallon yanayin zubin halittar fuskarsa ya fi kama da Larabawan yankin ƙasar Misira, ko kuma a kira sa da ruwa biyu a taƙaice. Fuskarsa sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda gizna sky blue ta alfarma wadda ta ƙara bayyana kwarjininsa da kuma haibarsa. Ƙafarsa a saƙale take cikin wani black ɗin takalmi ƙirar kamfanin Batuzi. Sai faman baza ƙamshi yake yi. Direct ɗin da take zaune ya nufa, fuskarsa babu yabo babu fallasa, har ya isa inda take. Tun kafin ya iso, ƙamshin turarensa na Mukallad Aslam ya ziyarci hancinta. A hanzarce ta kwashi books ɗinta da phone ɗinta ta nufe shi kamar za ta yi kuka, a haka ta cin masa tun kafin ya ƙaraso inda take. Dariya ce ta kama shi, amma kuma sai ya gimtse saboda gudun raini. Nare-nare ta da idanunta kamar za ta yi kuka, ta galla masa wata uwa harara ta ce, "Ya za ka min haka?" Ta faɗa hawaye na shirin sauko mata. Haɗiye kukan ta yi tare da nufar motar, ta buɗe ta shiga, sai faman zumbura baki take yi kamar za ta fashe saboda takaicin ɓata lokacin da ya yi mata. A haka ya shiga motar ya murza mata ki suka bar harabar gurin. A nutse yake tuƙa motar cike da ƙwarewa gami da bajinta, baka jin sautin komai sai na mutuniyarsa Celine Dion a cikin waƙarta mai taken "I Love You". Satar kallon fuskar ta yayi tare da sakin wani tattausan murmushi ya ce, "Da ma kin saki ranki da ya fi miki alkhairi. You know what? I'm not your driver da zan bar uzurina na zo wani ɗaukan ki a school. So I have the right da zan shanya ki yanda na ga dama, tunda mota na ne ba na wani ba." Har da wani tara ƙwallon gulma.
Da kinibibi duk kin bi kin sa an matsa wa mutum a rayuwa, sai ka ce wani bawanki. Ni fa wallahi kin ishe ni, hidimominki sun ishe ni, don haka don Allah don Annabi ki sama min lafiya. Ya faɗa yana wani cizon lips ɗinsa na ƙasa. Ƙwallon da take dannewa ne ya samu nasarar zubo mata saboda takaicin kalamansa. Wani irin bugu ƙirjinta yake yi tamkar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito. Cike da tsiwa ta kalle shi ta ce, "Stop this car, ya Ahmad. Na ce ka tsayar da motar nan na fita na bar maka motanka. Wai shin me laifina da zan dinga fuskantar irin wa'innan cin zarafin daga gare ka? Dan kawai ribatar ƙuruciya ya sa na furta maka kalmar so, shikenan sai in zama wawiya kuma mara galihu a idanunka? To in dai wannan ce takamarka, ka sa a ranka cewa na daɗe da daina son ka, ya Ahmad." Amira ta faɗa cikin wani irin karaji kamar za ta shiɗe saboda kukan takaicin da ya taso mata. Wani muskilin murmushi Ahmad ya saki wanda iyakarsa lips ɗinsa, sannan ya faka motar a gefen titi tare da zuba mata tsimammun idanunsa ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba saboda takaicin kalamanta. Haka kuma baka jin sautin komai sai na shishsheƙar kukanta. A ranta kuma tana mamakin ji da kai irin na Ahmad Sufyan Jikamshi, sai a yanzu take jin haushin kanta tare da ganin tsantsar wautarta akan abin da ta aikata a shekarun ƙuruciyarta. Shin me yasa ma ta furta wa Ahmad kalmar so ne? Yanzu ai gashi nan yana yi miki cin kashi irin nasu na maza masu ji da kansu tare da alfaharin cewa kin ce kina son sa. Wani ɓangare na zuciyarta ya gaya mata hakan. A tsiwace ta kalle shi, idanunta duk sun caɓe da hawaye, ta ce, "Eh ɗin na faɗa ɗin, idan har takamarka kenan akan Amira Abdulrahman Jikamshi, to ka tafka babban kuskure ya Ahmad, domin kuwa salon ya daɗe da canzawa. Tun a lokacin da na kammala karatuna na secondary school ɗina na ji sanka ya fita a raina." Da wani irin mugun zafin nama Ahmad ya fusgo ta ta faɗo jikinsa lokaci guda, kuma ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya. Ba tare da tunanin komai ba ya fara kissing ɗinta gently cikin wani irin salo mai bayyana tsantsar shauƙinsa a gare ta. Sandarewa Amira ta yi lokaci guda, numfashinta ya tsaya cak, wani irin bugawa ƙirjinta ke yi da wani irin ƙarfi tamkar zuciyarta za ta tsaga ƙirjinta ta fito waje saboda tsananin tsoro da fargaba da irin halin da ta tsinci kanta a ciki. Wasu siraran hawaye ne suka shiga bin kuncinta wanda ita kanta bata san na menene ba, shin na farin ciki ne ko na baƙin ciki ko na wai shin menene ma'anar hakan? Domin jin sarƙaƙiyar da ke cikin wannan littafi mai taken Wata Ƙaddarar, sai ku sambaɗa mana subscribe domin samun ci gabanmu da kuma naku. Masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum alaikum.